Kamar yadda aka sani, zaɓen shekara ta 2027 na ƙara tunkarowa, kuma nan da ƙasa da kwanaki 10 za mu fara azumin watan Ramadana. 'Yan siyasanmu an san suna da ɗabi'ar in an zaɓe su su yi nesa da jama'arsu, sai irin wannan lokaci na Ramadana ya zo za su zo su ɗan rarraba musu ɗan hatsi, shinkafa ce, sukari ne, gero ne da sauransu. To, tambayar a nan shi ne, duk da irin tsananin rayuwa da ake fama da shi, idan irin waɗannan 'yan siyasan sun zo sun kawo muku ɗan abin da ba a rasa ba na ɗan abinci a wannan Ramadanin, za ku karɓa? Domin jin ta bakin al'umma, na ci karo da wasu matasa waɗanda suke tsaka da gudanar da sana'arsu ta aikin gini, kuma ga yadda tattaunawar namu ta kasance.
Zan karɓi kayan abinci sakamakon in ban karɓa ba ma wani zai karɓa, kuma ta nan ne hakkinmu ma zai ɗan fito. Wasu suna yin aiki irin waɗannan ba don Allah ba ma, saboda ko don tattalin hajarsu, amma dai ko ba komai ni na sani a cikin wannan watan azumi da muke fuskanta, idan ka yi aiki mai kyau Allah zai baka sakamako mai kyau. Kuma sannan za su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Duk wani ɗan siyasan da yake jin tsoron Allah, kaga zai samu sakamako mai kyau ranar gobe kiyama, sannan kuma ga hakkin talakawa da suka zaɓe shi wanda ya rataya a kansa, to wannan kaga zai sauke musu.
Insha Allahu zan karɓa ma sosai ma, sabila da ko ban karɓa ba wani zai karɓa. Kuma idan mutum ya fita a irin jam'iyya da nake so kuma zan karɓa in zaɓe shi. Gaskiyar magana kenan.
Eh, zan karɓa kuma zan zaɓi wanda raina yake so. Sabila da dan sun ban ba za su canza min ra'ayina ba, abin da nake so shi zan zaɓa gaskiya.
Zan karɓa, sakamakon da zan karɓa, in ban karɓa ba ma wani zai karɓa. Sannan kuma su dama yawanci majorityn su dai, ba za a ce dai dukansu ba, amma ɗaya daga cikinsu ne suke yi don Allah, amma wasu don riya suke yi. Dan ba da Allah ba, in don Allah ne me yasa ko ba Ramadan ba za su iya bayarwa su tallafa wa mutane a talakawa. Amma sai an dubi yanayi sai a ce za a bayar, wannan kuma ma ba don Allah ba ne, kuma abin da za a baka gaba ɗaya ba zai ɗauki abin ya karya ba, ba zai wuce gaba ɗaya mudu ɗaya ko mudu biyu ba an baka, sai a yi ta yayata a ce an baka buhu kaza buhu kaza, kuma ƙarya ne.
In an kawo za mu karɓa insha Allah.
Kuma za ka zaɓe su?
Za mu zaɓe su. Za mu zaɓe su, kuma sa'an nan insha Allahu za mu gaya musu abin da ba shi ne ba.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi a nan shi ne za mu gaya musu abin da ba shi ne ba, saboda in a lokacin da muka zaɓe su, mun zaɓe su, bayan sun tafi kuma ba sa ƙara tunowa da mu. Shi ne kawai abin da ya sa za mu wannan ɗinsu, za mu gaya musu abin da ba shi ne ba. Wannan kenan.
Za ku soke su kenan.
Yau ashe ka gane, yauwa, za mu soke su da baƙaƙen magana. That is all.